Kes ɗin jarumar masana'antar Kannywood wacce aka fi sani da Amal Umar ya sake dawowa ɗanye shakaf, yayin da yanzu haka ake ƙoƙarin ganin cewa an gurfanar da ita a gaban kotu sakamakon dalilin irin abubuwan da suka faru a kwanakin baya. Na sani kun sani cewa a kwanakin baya an kama wani saurayi nata da zargin cewa yana yin damfara a matsayinsa na mai sai da waya, wanda har ta kai ta kawo ita kanta jaruma Amal Umar ɗin ake zarginta da cewa ta bawa ɗan sanda cin hanci a dangane da kes ɗin, wanda bayan da aka tabbatar da hakan ne aka gurfanar da yanzu haka Amal Umar ɗin a gaban kotu, yayin da ake tuhumarta da waɗansu manyan laifuffuka. Wanda a kwanakin baya aka wanke Amal Umar ɗin da cewa bata san saurayin nata yana damfara da sauran abubuwa ba, yayin da yanzu kuma maganar fito da ganin cewa ta ba da cin hanci, to lalle babu shakka shine mutane suka fara karkata tunaninsu akan ganin cewa ita kanta Amal Umar ɗin tun da ta san menene abin da ya faru da saurayin nata kuma yake faruwa. Ba don haka babu ta yadda za a yi ta ƙoƙarin kare shi kuma ta ƙoƙarin ɗaukar wani abu ta bayar a matsayinsa na saurayinta wajen ganin cewa ya fito. Waɗansu mutanen sun zargi Amal Umar a tun wancan lokaci da cewa tare da ita ake cin wannan kuɗi idan an samu na damfara. Tun sun zarge ta da cewa tare da ita ake cin, ma'ana dai karen babu babbaka, wanda har ta kai ta kawo take ƙoƙarin ɓoye laifinta a ɓangarenta, wanda ake ganin cewa tsuntsu mai wayo tarko ta wuya yake kama shi. Sai daga bisani Amal Umar ɗin muka jiyo labarin inda yanzu haka aka sake yin ram da ita a hannu, wanda ake zarginta da wannan laifi dumu-dumu sakamakon yanayin yadda ta yi yunƙurin bawa babban ɗan sanda cin hanci. Lalle hakan laifi ne wanda da can akwai wani laifin da ake zarginta da shi wanda ba a samu tabbaci a kai ba, wanda yanzu haka kuma sai aka kama ta da wani babban laifin wanda ake ganin ya ma ɗara na baya wanda ake zarginta da shi ɗin. Sabida bawa ɗan sanda cin hanci babban laifi ne a wannan constitution namu na ƙasa na Najeriya, wanda aka tabbatar da hakan, wanda kuma har ake ganin cewa Amal Umar ɗin ɗaya ce daga manyan jaruman masana'antar Kannywood. Idan dai har ta yi yunƙurin ɓata wata tarbiyya tata da ta samu daga gidansu, lallai babu shakka za ta iya ɓata tarbiyyar yara da yawa a matsayinta na wacce take jagoranta al'umma ta karan kanta, wanda ake ganin cewa tana yin fim ne kuma tana fitowa a matsayin wacce take faɗakarwa, kuma tana fitowa ne a matsayin wacce idan ta faɗakar ɗin za ta so a faɗaku. To idan dai haka ne, ta wani ɓangaren watakila za ta iya zuwa tana aikata wasu abubuwan waɗanda suke marasa kyau, duba da yanayin yadda take so ta karya dokar ƙasa Najeriya ta ɓangaren cin hanci da ta ɗauka ta bawa ɗan sanda. Wannan al'amari babban al'amari ne wanda waɗansu masoyan na Amal Umar suke Allah wadai da wannan hali na Amal Umar ɗin, yayin da waɗansu suke cewa mai mata addu'a, addu'a ita ce nan makamin mumini. Ma'ana dai inda ga Amal Umar ta aikata wannan babban lamari, hakika tana da nata dalilin da kuma tunanin abin da ya sa ta yi hakan. Shine sakamakon abin da ya fito yanzu haka, tunda dai aka ce da ta fito za ta kare saurayinta, ma saurayin nata ai ba a da kwamfamun da kuma ba wata hujja wacce take nuna cewa yana yin wannan al'amari da ake zarginsa da shi, ma'ana dai damfarar. Lalle babu shakka abin ya zama wa in ba wa in ba, sai dai yanzu haka tunda Amal Umar ta shiga hannun hukuma, lalle babu shakka za a binciko wane ne mai laifi, yin Amal Umar ko kuma dai a shi ɗan sandan da ta ɗauka ta bawa cin hanci, ko kuma saurayin nata. Waɗannan dai abubuwa su ne nan waɗanda yanzu haka doka za ta yi amfani wajen ganin cewa ta gano tabbacin abin da yake faruwa. Masu mu ne yau da kullum, ba mu san wanne irin fata za ku yi wa jaruma Amal Umar ba, fatan ta kuɓuta daga irin abin da ake zarginta da shi, ko kuma dai fatan asirin ta ya tonu idan tana da laifi. Muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci.